Muna gode wa Allah subhanahu wa ta'ala wanda ya kaddara, ya yi nufi, ya yadda ya haɗa mu a wannan kafa ta Afirka TV 3, inda muke tattaunawa akan abin da ya shafi addinin mu da rayuwar mu. Sai Alƙur'ani, sai a ce hadisi. Waɗannan guda biyu matsayinsu ɗaya a wajen kafa dalili da hujja. Wannan hadisi na cewa annabin Allah ce kar ku rubuta wani abu daga gurina in ba Alƙur'ani ba, wanda ya rubuta wani abu ma ya goge. To menene matsayin malamai akan wannan? In an kashe Umar, to babu wani wanda Allah yawa wannan gata da wannan ƙarfi na taka dukkan wata fitina, wata hayaniya da za ta iya tasowa ya magance ta irin Umar.
Ramadan ya zo, Ramadan, Ramadan watan Ƙur'an, mun sake haɗo a watan samun yardar Allah.